Nasihata ta ƙarshe zuwa ga Rahama Sadau da sauran 'yan wasan Hausa da dukkan masu sha'awar rayuwa irin tasu. Babu wani yanayi wanda Allah ya fi so ya fi ƙaunar ya ga bawansa a ciki, kuma yanayin da bawan ya fi samun fada da matsayi a wajen Allah irin yanayin tuba. Soyayyar Allah ga bawansa wanda ya tuba ne ya sa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi tagomashi ga bayinsa da cewa Allah ya yafe dukkan ɓannar da mutum ya aikata da zarar ya musulunta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Ka gaya wa waɗanda suka kafirta idan suka daina suka tuba an yafe musu duk abin da suka aikata a baya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Al-islamu yajubbu ma qablahu." Musulunci yana rushe duk irin ɓannar da aka aikata kowace iri ce gabaninta, ko da kuwa waccan ɓannar kashe musulmai ne. Ba don komai bawa wanda ya musulunta ya samu wannan matsayin ba sai don tsananin soyayyar da Allah yake wa wanda ya tuba. Shi ya sa ma Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Allah ya ma fi bawa farin ciki lokacin da bawan ya tuba. Manzon Allah ya ce, "Lallahu afrahu bi taubati abdihi hina yatubu ilaihi." Allah shine mafi tsananin farin ciki da bawansa yayin da bawan yake tuba sama da mutumin da yake tafiya a cikin sahara, dabbarsa ta yadda shi ta gudu ta bashi tare da dukkan abincinsa da ruwan shansa yana kan wannan dabba. Ya zauna yana hutawa a wajen wata bishiya, sai ga wannan dabba ta dawo ta tsaya a kansa. Sai ya kama linzamin wannan dabba ya ce, "Ya Ubangiji, ni ne Ubangijinka kuma kai ne bawana. Ya Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana." Manzon Allah ya ce ya kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Fiƙihun wannan hadisin shine an kamanta tsananin farin cikin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake da tuban bawansa, wanda shi bawan shi ya kamata ya yi wannan farin cikin, sai aka kamanta hakan da wanda ya kuskure ga abin da ya dace ya yi, amma sai kuskure ya sa ya yi akasin haka. Ba don Allah yana kuskure ba, a'a, sai don a nuna ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi farin ciki da bawa lokacin da bawan yake tuba sama da yadda shi bawan yake farin cikin komawarsa ga Ubangijinsa. Babu shakka wannan ba ƙaramin goma ta arziki ba ce Allah ya wa bawansa wanda ya tuba. Idan an fahimci wannan, babu abin da ya kamaci Rahama Sadau da dukkanmu da ni da nake faɗa da sauran al'ummar musulmi, domin dukkanmu masu zunubi ne, sama da mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala mu tuba domin mu samu waccan falala da Ubangiji ya mana. Sannan kuma sauran al'ummar musulmi su ji tsoron Allah, su kiyaye la'antar wannan baiwar Allah wacce ta fito ta bayyana tubanta, kuma ba ta bayyana tuba ba ne akan ɓatancin da aka yi wa manzon Allah, domin ba ita ta aikata ba. Tana mai bayyana tubanta ne akan irin wancan kusakurai da take na sanya ɗamammun kaya da yin shiga wacce take suranta tsiraicinta a fili. Insha Allahu ta'ala muna kyautata mata zato daga wannan karan irin wancan ba zai ƙara maimaituwa ba. To tunda haka ne, mu ma sauran musulmi mu kiyayi tsine mata ko yi mata kallon wata ba mutuniyar kirki ba, domin tata ce ta fito fili. Kai ɗin da kake tsine mata ba a san me kake aikatawa a ɓoye ba, Allah ya rufa maka asiri. Duk ran da Allah ya so ya kunyata ka, ba mamaki ka yi abin da duk duniya za ta yi Allah wadai da kai sama da ita. Don haka mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa ba a kanta kaɗai ba, duk mutumin da aka jarrabe shi da yin wani zunubi, ko da a ce wannan zunubin luwaɗi ne ko kuma zina ne, to mu kiyayi yin izgili ga wannan mai aikata wannan mummunan aiki. Abu na farko da za mu yi shine mu ji tsoron Allah mu kuma ƙyamaci wannan aiki, sannan mu roƙawa mai yin wannan abin shiriya. Iya abin da za mu yi, mu ƙi shi a ranmu gwargwadon wannan laifin da yake. Ƙiyayyar da za ka yi wa musulmi mai zunubi a kan zunubinsa ba daidai take da ƙiyayyar da za ka yi wa kafiri wanda yake ƙin Allah da manzansa ba, ko da kuwa a ce ya fi kowa nisantar ayyukan saɓo. Saboda musulmi yana da alfarma ta imani, yana da daraja albarkacin la ilaha illallah. Kamar yadda wani sahabi yake shan giya, ana zuwa ana masa bulalar haddi har ta kai ga wani ya tsine masa. Annabi ya ce, ya kake tsine masa? Yana son Allah da manzansa.
Fiƙihun wannan hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana bai halatta ba a ƙi mutum saboda yana aikata wani zunubi ƙiyayya ta gaba ɗaya. A'a, za a so shi a kasancewarsa musulmi mumini, za a ƙyamaci abin da yake aikatawa na wannan zunubi, wato a ƙi shi gwargwadon iya laifin da yake. Bai kamata ba a ɗaga darajar zunubinsa zuwa darajar kafirci a riƙa masa ƙiyayya ta gaba ɗaya. Don haka duk irin ɓannar da musulmi zai yi, bai halatta mu ƙi shi a ranmu ƙiyayya irin wacce muke wa maƙiya Allah daga cikin kafirai ba. Abin takaici game da mas'alar wannan baiwar Allah, za ka samu wasu idonsu ya rufe, suna tsine mata, suna la'antarta, suna ƙyamatarta, suna cewa ta yi asara, ta lalace, ta taɓe. Ƙiyayya irin wacce ko kafirai ba sa yi musu. Da yawa za ka samu wasunsu ma suna son wasu tsinannu daga cikin kafirai, daga cikin 'yan ƙwallon ƙafa. Kai waninsu ma wallahi bai ƙyamaci Macron shugaban ƙasar Faransa irin wannan ƙiyayyar ba. Kaga hakan kuskure ne. Don haka mu kiyayi ƙin 'yan uwanmu musulmi akan zunuban da suke aikatawa, ƙiyayya mai tsanani irin wannan. Domin matsalar ita ce, in har muka ce za mu yi hukunci da haka, to ba wani musulmi da zai so ɗan uwansa musulmi, domin dukkanmu masu zunubi ne. Ko kuwa ana so a ce ba za a so mutum ba har sai ya zama ba annabi? In dai ko ba sharɗantawa aka yi mutum ya zama annabi ba, ba inda za a yi a ce ba zai faɗa cikin wani kuskure ba. Don haka dole ne musulmi ɗan uwan musulmi ne, ya girmama shi a kasancewarsa mumini, ya ƙyamace shi a gwargwadon laifin da yake na kuskure, tare da yi masa nasiha da nuna masa aibin abin da yake aikatawa. Da yawa za ka samu wanda ka tsana ɗin kake wa izgili, ta yiwu ya fi ka kusanci a wajen Allah. Akwai aya da yawa muna karanta ta amma ba mu fahimce ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Suratul Hujurat, ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu mutane su riƙa izgilanci ga wasu mutane, ana fata waɗannan ɗin su zama sun fi su alkhairi. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Kada wasu mata su yi izgilanci ga wasu mata ‘yan uwansu, ana fata waɗanda aka yi wa izgilancin su zo su fi su alkhairi. Mutane suna zaton wannan ayar tana magana ne akan kada mai kuɗi ya yi wa talaka izgili, kada mai kyakkyawar halitta ya aibanta mai mummunar halitta, kuma ba haka Allah yake nufi ba. Abinda Allah yake nufi shine kada wanda yake kan bin Allah ya riƙa izgilanci ga wanda aka jarraba da saɓon Allah, domin ana fata wannan mai saɓon ma Allah ya fi son shi sama da shi mai ɗa'ar, domin ba a san ƙarshen kowanne daga ciki ba. Ta yiwu shi wannan mai ɗa'a ɗin, ɗa'ar da yake ta ruɗe shi, yana zaton yana wa Allah wata hidima. Ta yiwu shi kuma wancan mai zunubin, zunubin da yake ya sa ya raina kansa, kullum a cikin zargin kansa yake, zuciyarsa tana masa raɗaɗi. To shi kuma Allah, ka kwana kana sheƙe aya, kana baɗala, kana ɓanna, ka waye gari kana mai jin karayar zuciya, kana mai nadama, ya fi soyuwa ga Allah sama da wanda zai kwana yana ƙiyamun laili yana ibada, ya waye gari yana mai ji a ransa yawa Allah wani babban aiki, yawa Allah hidima, kamar yadda hadisi ya nuna haka. Abin da yake ƙara fito da hakan a fili, ƙissar wani mutum daga cikin Banu Isra'ila wanda ya bauta wa Allah tsawon shekaru 70 akan wata buƙata. Bayan ya gama wannan ibada, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah kuma ya hana shi wannan buƙata da yake roƙonsa. Yayin da ya kwanta, sai ya kwanta cikin damuwa a ransa, amma abin da yake ji a ransa shine ta yiwu waccan ibada da ya yi bai tsaya ya bauta wa Allah haƙiƙanin yadda ya kamata ba. Inda ya tsaya ya bauta wa Allah yadda ya kamata, wallahi da Allah ya biya masa buƙata. Haka ne abin da ya riƙa ji a ransa. Yana cikin bacci sai Allah ya aiko mala'ika a cikin baccin yake cewa da shi, wannan yanayin da ka tsinci kanka na ɗan lokaci ƙanƙane, kana mai jin cewa baka wani kyauta wa Allah ba, baka tsaya ka yi haƙiƙanin abin da Allah yake so ba, ya fi soyuwa zuwa ga Allah da waccan bauta da kai wa Allah ta shekaru 70. Daga nan sai aka biya masa buƙatarsa. To kaga kenan mai tuba yana da wata alfarma a wajen Allah. Lokacin da bawa yake tuba, yana ji a ransa bai kyauta ba, yana rena kansa. Wannan yanayin Allah yana son wannan yanayin matuƙa sama da yanayin da mutum zai je ya riƙa bautar Allah yana taƙama, yana jin shi wani wali ne ko shi wani zaƙaƙuri ne a wajen Allah, har ta kai ga yana ganin yana hidimtawa Allah. Kamar wani mutum da ya bauta wa Allah shi ma shekaru 70 a cikin Banu Isra'ila, ana nufin shekaru masu yawa. Sannan da ya rasu sai aka ce da shi, Allah ya ce da shi, tafi aljanna bisa rahamata. Sai ya ce, a'a ya Allah, dan aiki na dai, tun da nake shekara 70 ina bauta maka, ban taɓa ɗagowa daga sujjada ba.
Tunda ne sujjada ban ɗago ba, ina ta bauta ma, wannan kaɗai ne abin da nake. Sai Allah ya ce to shikenan. Sai aka ɗauko ido aka fara lissafo mai ni'imomin ido. Ba a gushe ba, duk ni'ima ɗaya sai a ɗauko ibada ɗaya, har sai da ibadarsa ta ƙare bai gama biyan ni'imar ido ba. Daga nan gurin aka ce to don haka yanzu aikinka ya ƙare, tafi wuta. Sai ce ya Allah, na tuba. Allah, yanzu na yadda da rahamarka zan shiga aljanna. To wannan shine lamarin Allah. Haka kissar mai gurasa, wato sahibul raghif, kissa ce shahararriya a cikin al-musannaf na al-hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, Allah ya masa rahama. Ya kawo wata kissa wacce Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini ya inganta wannan kissa, ya ce isnadin kissar Hasan ne, wato isnadi ne Hasan. Wani mutum daga cikin Banu Isra'ila ya shafe shekaru 70 yana bautar Allah, kwata-kwata baya shigowa cikin mutane, yana can cikin jeji, can bayan gari, ba abin da yake sai ibada. A sati yana shigowa ne sau ɗaya ya sayi abin da yake buƙata ya koma. Haka ya tsara rayuwarsa tsawon shekaru 70. Bayan shekaru 70 yana wannan ibada, wata rana ya fito irin fitowar da yake domin zuwa kasuwa. Sai ya gifta ta gaban gidan wata karuwa, sai ta yaudare shi, sai ta shigar da shi cikin wannan gida. Daga nan ya tare tare da wannan karuwa, ya rinka aikata zina da ita tsawon kwanaki 7. Bayan nan sai ya fito daga gidanta yana mai nadamar abin da ya aikata. Sai ya kasance duk taku ɗaya idan ya yi, sai ya yi sallah raka'a biyu, ya nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ya yi ni yana ta wannan nafila ta neman gafara Allah bisa abin da ya aikata. Can sai ya zo wucewa ta bakin wata rumfa a inda ya tarar da wasu miskinai mutum 12. Wani attajiri ya ɗauki nauyin ciyar da su kowace rana, ta yadda za a ba kowane mutum ɗaya gurasa guda ɗaya. Gurasar ba irin normal gurasa taka ta ƙasar Hausa ba, gurasa ce da Larabawa suke ƙatuwa, abin da suke kira da suna arraghif, wacce ta ishi mutum ya ci ya ƙoshi a ƙwaya ɗaya kacal. To a lokacin da ya zo ya zauna a cikin waɗannan miskinai, aka zo ana raba musu gurasarsu, kowanne aka ba shi guda guda, sai ya zamana ya yi caraf ya karɓe shi ma. To tunda mutum 12 aka kawo wa, shi kuma ya ƙaru shi ne na 13, sai ya zamana mutum ɗaya ya rasa. Sai ya ce ni ban samu ba. Mai rabo ya ce yanda ake baku haka na kawo muku. To daga nan gurin sai tausayin wannan mutumin ya kama wannan mutum, wannan mai ibada, sai ya jefo masa gurasan nan ƙwaya ɗaya. Take a nan zuwa wani ɗan lokaci sai cutar ajali ta zo masa, wato Allah ya karɓi ransa. Da aka zo da ya mutu, sai aka sa Allah ya sa aka ɗauko ibadar da ya ta shekara 70, sai aka auna aka ƙiyasta da zinar da ya yi ta kwana 7, sai aka samu wannan zinar ta kwana 7 ta rushe ibadar da ya ta shekara 70. Daga nan Allah ya ce a duba ko yana da wani aikin, sai aka ɗauko wannan ciyar da miskini da ya yi na ainihin lokaci ƙanƙane irin wannan gurasa ƙwaya ɗaya, aka auna da wannan zina da ya ta kwana 7, sai gashi wannan zina ta rushe dukkan waccan ɓanna da ya aikata. To kaga a nan ana so a nuna ma yanda yalwar rahamar Allah take da yanda tuba yake da tasiri. In kuka kula, wannan bawan Allah bai samu wannan tagomashin ba sai albarkacin tuban da ya aikata. Don haka muna ƙara jan kunnen sauran 'yan uwa musulmi da ita kanta Rahama Sadau da sauran wanda aka jarraba da zunubi. Mutum dan ya aikata wani sabo, matuƙar ya tuba, to ya saki jikinsa ya ci gaba da rayuwa. Mu kuma sauran al'ummar musulmi mu kiyayi tsine masa, mu kiyayi masa kallon mutumin banza, domin ta yiwu ya riga ya zama wali, mu ne ba mu sani ba. Kissar da na bayar a wancan saƙon ta ishi wa'azi, wato labarin Sheikh Fudail ibn Iyad, wanda Fudail ibn Iyad gawurtaccen ɗan fashi da makami ne wanda yake haɗawa da yi wa mata fyaɗe, amma daga baya ya tuba har ya zama babban waliyin Allah. Wali babba irin wannan wanda idan ma ba a yi ruwan sama ba, wato Allah ya jarrabi mutane da rashin ruwa, wajensa ake zuwa ya ɗaga hannu sama. Da zarar ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ba zai sauke hannun ba har sai ruwa ya jiƙa ko'ina a cikin garin. Haka lamarin yake, wanda ƙarshe ma ya roƙi Allah ya sa ya mutu a cikin sujada, kuma haka akai. To don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Lamarin bawa a wajen Allah mai girma ne. Mu kiyayi shiga tsakanin bawa da Allah. In ba haka ba kuwa, wallahi reshe zai juye da mujiya. Ka gama tsinewa mutum, ka gansa aljanna, kai kuma kana wuta. Allah ya kyauta. A ƙarshe ita kuma Rahama Sadau ina ƙara kiranta da babban murya da ta ji tsoron Allah ta kiyaye. Ta daina bari duniya tana fusgarta, da shuhura, da kuɗi, da kyau, da ƙuruciya duk za su ƙare.
Domin na faɗa miki a wani saƙo da na saki cewa an yi wasu daga cikin shahararrun 'yan wasan Hausa da wasu daga cikin shahararrun 'yan fina-finan Indiya wanda suka samu ɗaukaka irin taki, wasu kuma suka samu wacce ta fi taki, amma ƙarshe suka tsiyace suka shiga jarrabawa. Wacce daga cikin waɗannan mutane akwai Parveen Babi. Ita ce kike gani a wannan hoton, ta yi duk wata shahara, ta yi duk wata ɗaukaka, amma a ƙarshe ta zo ta tsiyace, ta zama abar tausayi, wanda an ce saboda takaicin rayuwa danginta sun guje ta, ba wani masoyi makusanci. Takaicin haka ya sa ta rufe kanta a cikin gida, ta mutu ba tare da kowa ya sani ba, sai daga baya aka samu gawarta. Daga cikin irin waɗannan mutane akwai Gitanjali, ita ce kike gani a wannan hoton. Wannan mata ta shahara, ta samu ɗaukaka, ta samu kowane irin suna, kuma ta tara dukiya, amma a ƙarshe ta talauce. Masifin rayuwa suka baibaye ta har sai da aka waye gari an ganta a kasuwar Mumbai tana bara, tana neman a tallafa mata. Haka ƙarshenta ya zama abin tausayi, a bar a tausayawa. Don Allah ki dubi hotonta a nan, kuma ki dubi hotonta lokacin da duniya take yi da ita, sanda duniya take gara mata, ga dukiya an tara, ga shuhura, ga ɗaukaka, ga kyawun halitta, amma dubi yadda aka jarrabe ta a ƙarshen rayuwa. Na baki misali da Indiyawa ne saboda dukkanku da su kuke koyi. Dukkan 'yan dirama na wasan Hausa babu da wanda suke koyi face Indiyawa. Domin wannan hoton naki tare da wannan mutumin shaida ne akan haka. Nan Rahama Sadau ce aka sa mata kayan Indiyawa, aka haɗa hotonta da wani Ba'indiye. Ala ayyi halin, dukkan 'yan wasan Hausa ba su da iyaye a wannan tafiyar wanda suke koyi da su kamar Indiyawa. To abin baƙin cikin shine da yawa daga cikin waɗancan masu bautar gumaka ne. Ba kwa gani in suna waƙa suna faɗuwa gaban gumakan? Sannan waɗanda suke amsa sunan musulmai a cikinsu bai kamata su ma su ruɗe ku ba kuna koyi da su, domin al'adar su al'ada ce mai matuƙar muni, al'ada ce wacce ta ci karo da al'adar musulmi, ta ci karo da al'adar ka ta Bahaushe. Sannan kuma ma dai in kuka ce za ku ci gaba da koyi da musulman aktawan Indiya, babu shakka za ku halakar da kanku, domin musuluncin nasu suna ya tara. A can ƙasar Indiya akwai wanda yana amsa sunan musulmi kuma yana amsa sunan Hindu shi shi kaɗai. Kamar yadda a kudancin Najeriya ana samun waɗanda suke cewa su musulmi ne kuma Kiristoci ne. Kaga wannan ba zai zama abin koyi ba. Ala ayyi halin, ina ƙara yi muku nasiha da ke da sauran 'yan uwanki da ku ji tsoron Allah. Kuma wannan hanya ta fina-finai ku yi ƙoƙari ku canja sana'a. Ba ma abin da ya kamace ki a matsayinki na 'ya mace sama da aure. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya shiryar da mu da ku baki ɗaya. Wannan insha Allahu ta'ala shine ƙarshen magana ta akan wannan baiwar Allah. Sannan ina ƙara godiya ga sauran ɗaukacin al'umma waɗanda suke biye da ni a wannan shafi. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.